Duniya na shaida zanga-zanga a sassa daban-daban. Dalilai mabambanta ne ke haddasa neman 'yanci ta wannan hanya. Ga wasu daga cikin zanga-zangar da ke jijjiga duniya a halin yanzu. Gangamin da ɗalibai suka yi a watan Yuli na zanga-zanga a Bangladesh kan zargin gwamnati da yin rashin adalci gurin ɗaukar aiki ya haddasa rikice-rikice wanda ya sanadiyar rasa rayuka sama da mutane 200. Tuni Prime Minister Sheikh Hasina ta yada ƙwallon mangwaro bayan da ta gaza kwantar da zanga-zangar, ta kuma tsere zuwa makwabciyar ƙasar India. Shugaban sojin ƙasar Janar Waƙa Zaman ya bayyana cewa Hasina Sheikh ta yi murabus kuma sojoji na kan ƙoƙarin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. A nan gida Najeriya kuwa, zanga-zangar tsadar rayuwa da aka fara 1 ga watan Agusta da muke ciki ta juye zuwa tarzoma a garuruwa da dama, inda aka yi asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama, har wasu ma cikin 'yan zanga-zangar sun fito suna ɗaga tutar wata ƙasar. Sai dai kuma shugaban ƙasar ya fito ya yi jawabi wanda har yanzu ake ganin 'yan ƙasar ba su gamsu da shi ba wajen dakatar da tsadar rayuwa da rashin tsaro. Ƙasar Kenya kuwa, zanga-zangar da aka yi na tsawon makonni 2 a watan Yuli kan ƙarin haraji a ƙasar ta juye ta zama gagarumar fitina, inda ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane 39, yayin da mutane 361 kuma suka jikkata, kamar yadda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta tabbatar. Kazalika a ƙasar Uganda ma an gudanar da zanga-zanga a watan da ya gabata da zummar kawo ƙarshen cin hanci a ƙasar, wadda shugaban ƙasar ya zargi cewa ta yi koyi ne da makwabciyarta Kenya, kuma ya gargaɗi masu sha'awar zanga-zangar da cewa suna wasa da wuta. Duk da ƙarfin tattalin arziki da wayewar Burtaniya a dimokuraɗiyya, ita ma bata tsallake fushin 'yan ƙasar ba, inda ake gudanar da zanga-zanga a birane da dama wadda ta juye ta zama rikici, inda masu zanga-zanga suka yi ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro tare da raunata wasu da kuma ɓarnatar da dukiyar al'umma. Wannan zanga-zanga dai ta samo asali ne daga wani labarin bogi da aka wallafa a yanar gizo kan kisan wasu 'yan mata uku da aka ce wani ɗan gudun hijira ne ya aiwatar. Saboda ƙazantar wannan zanga-zanga dai, gwamnatin shugaba Tinubu ta gargaɗi 'yan Najeriya kada su je ƙasar. Shin ta wace hanya kuke ganin za a magance wannan zanga-zanga da take rikidewa zuwa tarzoma a wasu sassa daban-daban na duniya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.